Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin inda muke ci gaba da karanta labaran Uwani na ƙauye. A yau za mu tashi a kashi na 11. Don Allah idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Sai rarrashi don kin zama hukuma. Tsaki Uwani ta yi ta ce, "Kin dai ji da gulmarki, amma an yi walƙiya ta haska." Haƙuri Mima ta bata ta ce, "Muna nan zuwa ni da su Kairat. Kar ma ku zo, ni ban gayyatar ku." Haka dai Mima ta yi ta bata haƙuri har ta huce. Hussein kuwa tun da ya tafi shiru kake ji kamar an aika bawa garinsu. Tun abin na damun Uwani har ta mance da batunsa, yayin da Dadi ya yi fushi mai tsanani da shi. Abu kamar wasa fa sai ƙaramar magana ta zama babba. Don kimanin shekaru 2 kenan yau da tafiyar Hussein, daidai lokacin da su Uwani suka yi kandi, wato kammala sakandare ɗinsu. Sosai Dadi ke jin baƙin cikin wannan abu da Hussein ya yi, shi bai isa da shi ba kenan. Mami haƙuri kawai take basa, duk da ita ma a ranta bata ji daɗin abin da Hussein ya yi ba. Zuwa wannan lokaci tuni Uwani ta girma sosai, wacce yanzu kowa ya fi saninta da Hanan. Ta yi girma, ga wani kyau da ta ƙara. Hanan fara ce sosai, kyakkyawar gaske, tana da tsayi daidai misali, sannan bata cika ƙiba ba amma ba siririya ba ce. Tana da yalwar gashin kai mai yawa da tsayi, baƙi wuluk, fuskarta doguwa ce mai zubin manyan idanuwa da girar idanuwanta a tsaye, girarta kuwa siririya. Hancinta bai cika tsayi ba kuma bai cika faɗi ba, ya buɗe kaɗan daga ƙasa, leɓɓanta sirara da ƙaramin bakinta mai zubin fararen haƙora. Wuyanta dogo ne bayan ƙeyarta da kwantaccen gashi mai kyau. Na shanunta wato ƙirjinta manya ne sosai, a tsaye suke gwanin sha'awa, cikinta kuwa shafaffe kamar bata cin abinci, akwai hips da mazaunai masu rikitarwa. Kai, ko ta ina Hanan Uwani ta kai. Balle yanzu da ta ƙara wayewa saboda zama da su Mima da Kairat, ga Sadiya uwar 'yan rawar kai. A ɓangaren Hussein kuwa, bayan tafiyarsa ya sauka lafiya inda suka gudanar da ƙwallon su lafiya, alhamdulillah sun yi nasara kamar kowanne lokaci. Wata rana a can ƙasar ta Amerika yana zaune gefen tafkeken kwamin ruwa wato swimming pool da ke compound ɗin hotel ɗin da yake sauka inda ya zo ƙasar. Tunani kawai yake akan aurensa. Kamannin Uwani suna ta zuwa mai ba laifi, ko lokacin da an ganta an san tana da siffa mai kyau. Ya tuno kyan da ta yi lokacin bikin su, lumshe ido ya yi da ya tuno shiriritarta. Bai san lokacin da ya yi murmushi ba, duk abin da take yi yake tunowa. Hannatu, ya kira asalin sunanta a fili. Yana murmushi zai so ya koma ya ci gaba da kallon ƙiriniyarta, sai yanzu ya ji abin da ke burge shi a ransa ya ce, "Dole gobe na wuce Najeriya." Ya saka ƙafarsa cikin kwamin ruwan yana harbawa ƙasa. Ita kuwa da tun ɗazun take tsaye tana hangensa ta ƙaraso hankali cikin kashe murya ta ce, "Barka da hutawa, Sadauki." Bai ɗago ba ya kalle ta ba, amma ya yi mamakin jin abin da ta faɗa. Ya daure fuskarsa sosai ya ci gaba da tuno fuskar Uwani da koyaushe take cikin fara'a. Yana mamakin yarinyar sam ba ta fushi, komai zai mata, da an jima za ta gansa sai ta sake kula shi. Ganin shirin ya yi yawa ta zauna kusa da shi sosai har suna jin ɗumin juna. Da sauri ya ɗago don ganin wacece wacce fitsararriyar ce wannan. Fuskar su na haɗuwa waje ɗaya suka ƙura wa juna ido. Ƙirjin Hussein bugawa yake da ƙarfi da ƙarfi. Wani abu mai wuyar fassarawa ya ji yana shigar dukkan gaɓɓan jikinsa. Ita kuwa ganin alamun nasara sai ta yi murmushi tare da miƙa masa hannu alamar su gaisa. Ba musu shi ma ya miƙa mata nasa tare da ta riƙe hannunsa sosai har da wani murzawa yake. Fuskar ta ɗauke da murmushin samun nasara. Ta ce, "Hi guy, sunana Surayya." Shi ma cikin murmushi da bai san yayi ba ya ce, "Ni kuma Sa'ad."
Amma an fi sani na da Hussein. Irin kamar bata sanin nan ba ta ce, "Wow, suna mai daɗi gaskiya, ka yi min." Shi ma cikin rashin sanin abin da yake faɗa, kamar ma hankalinsa baya jikinsa, ya ce, "Ni ma kin min." Dariya sosai ta yi ta ce, "Na gode." Nan suka ci gaba da tattaunawa har take sanar masa ita ma 'yar Najeriya ce. Abu kamar asiri fa. Surayya ta ce, "Please, ban da masauki, ko na zo naka?" Ba musu ya ce, "Ba damuwa." Haka suka wuce ɗakin da ya kama. Suna shiga ta cire siririn mayafinta ta zauna kan bed na tana ƙarewa ɗakin kallo. Shi kuma alwala ya ɗauro a toilet ya fito. Kallon ta ya ce, "Lokacin sallah har ya wuce, ki yi alwala ki zo ki yi sallah." Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, toilet ta shiga sai da ta tabbatar ya tada sallarsa sannan ta fito. Daga bayansa ta zauna tana kallonsa tana murmushi. Ingarmar namiji kenan, yau ga ta ga Hussein ɗinta. Tuno wahalar da ta sha ta yi kafin ta samu Hussein ya kula ta, su ne har ƙasar Nijar don samo asirin da za ta yi amfani da shi. Gaskiya ta sha wahala kuma ta kashe manyan kuɗi. Numfashi ta ja a ranta ta ce, "Tunda na samu abin da nake so, ai shi kenan." Sai dai a dokar bokan dole ne sai ta daina sallah, wa iyazu billah. Allah ka raba mu da son zuciya. Kuma idan tana son asirin ya ci gaba da tasiri a jikin Hussein, dole ya kusance ta kafin su yi aure. Murmushi ta yi don a yau take son komai ya faru. Bayan ya idar da sallar isha'i, juyowa ya yi cikin murmushi ya ce, "Surayya, kin idar ne?" "Eh," ta amsa masa a taƙaice. Tashi yayi ya shirya cikin doguwar rigar barcinsa, sannan ya zauna kan kujerar da ke ɗakin. Wayarsa ya ciro ya kalle ta da tun ɗazu ita ma shi take kallo tana haɗiye miyau. Faɗi take, "Gayen nan fa ta ko'ina ya haɗu." Katse mata tunani yayi da cewa, "Me kike so a kawo miki?" Firgigit ta kalle sa sai ta hau kame-kame. Don duk abin da zaka ci kawai a kawo min." Ya ce, "Ke dai ki faɗi, don ni kofi kawai zan sha. Ke kuwa na san ƙila kina buƙatar wani abu mai nauyi." "To, ni ma a kawo min kofin sai a haɗo da chips." Ya ce, "Idan kina buƙatar abinci a kawo miki, kar ki cuci kanki." "Kar ka damu, ya ishe ni." Haka ya sa aka kawo musu, suna ci suna hira. Wasa-wasa Surayya sai shigewa Hussein take, yana so ya yakice ta amma ya kasa, don ƙasan zuciyarsa na gaya masa kar ya yarda da ita. To asiri dai ya yi tasiri a jikin Hussein, abin da bai taɓa aikatawa ba, wato zina, yau ita ya aikata. Duk da ba cikin hayyacinsa yake ba, amma ya gane Surayya sauran titi ce. Ita kuwa murna kamar me, yau ta cika burinta, ta samu Hussein yadda take so, sonsa da ƙaunarsa ke sake shigarta. Lallai Hussein ya cika gwarzon namiji, yadda take son namiji kenan, jarumi, don ba ƙaramin gurzuwa ta sha a hannunsa ba. Farin shiga, ita kuwa ko a jikinta don ta saba. Tare suka yi wanka, shi dai binta kawai yake kamar wani raƙumi da akala sai yadda ta yi da shi. To haka suka ci gaba da rayuwarsu a can ƙasar. Surayya ta zamo tamkar matar Hussein, sai yadda ta yi da shi. Kamal wani zuwa da ya ga abin da ke faruwa sosai ya ji ciwon abin, don ya fi kowa sanin halin Hussein na ƙyamatar zina. Nan take ya gane aikin asiri ne, don duk wanda ya ga zamansu zai gane. Sosai ya ci mutuncin Surayya, faɗa sosai suka yi da cacar baki har ya kai ga ya mata duka. Cikin fushi yake nuna ta, "Wallahi duk abin da kika wa Hussein ki yi gaggawar kwance sa, don ke wace irin jaka ce, kin sa iyayensa na can na jiransa, ga matarsa kin raba su da shi, ko in kin raba ki matarsa kin raba su da shi, ko in miki mummunan hukunci. Ki rabu da shi ko in miki mummunan hukunci." A ƙufule Hussein ya kalle sa ya ce, "Ka ga malam, me ya haɗin ka da ita? Ina ruwanka da rayuwarmu?" Kamal ya ce, "Hussein, ka dawo cikin hankalinka, ka rabu da wannan shaiɗaniyar kububuwa ce mai tarwatsa al'umma." "Ko mecece ba ruwanka, kai a kanta fa sai in iya rabuwa da kowa har kuwa da kai." Kallon tsoro kawai Kamal ke masa. "Hussein?" Sai kuma ya yi shiru ya kalli Surayya. "Ƙarshen ki zai zo." Yana faɗa ya yi ficewarsa. Daman ƙwallon da za su buga ne ya kawo shi, suna gamawa abin da za su yi kuwa ya koma Najeriya ya bar su can, ya yi alƙawarin sai ya karya asirin da ta wa abokinsa. Hanan ta kalli Mima ta ce, "Kai Mina, tun da muka fara jami'ar nan na ga sai wani yauƙi kika ƙara."
Mina ta ɗaga gira. Hanan, barni in yi, lokaci na ne, idan ya wuce ba zai dawo ba. Murmushi ta yi. Haka ne fa 'yar uwa. Mina ta ce, yauwa Hanan, kin san wani abu? Ta ce, sai kin faɗa. Wai me haɗin ki da wannan guy ɗin? Gabanta ne ta ji ya faɗi, ta kalli Mina da sauri ta ce, hala me kika gani? Ta ce, kawai dai sai na ga sai wani shishshige miki yake. Murmushi ne. Mina, ban san sharri, ko kin manta ni matar aure ce, Kairat Bilal yake so, shine yake kamun ƙafa da ni. Dariya ta tuntsire. Wallahi wani lokacin san mancewa nake kina da aure. Wai ya labarin ya Hussein? Kwanakin baya Safa ta sanar da ni abokinsa Kamal ya sanar da Daddy ya Hussein yana lafiya, sai dai mu sa shi cikin addu'a dan yana cikin wani hali, amma ya ƙi sanar da mu wani hali ne. Yanzu Daddy ya daina fushi da shi, addu'a aka dage masa, an sa malamai ma na yi. Ta ce, wayyo Allah ya fito da shi kowanne irin hali yake. Na amsa da amin. Yau su Hussein suka sauka Najeriya don Surayya ta ce su dawo a yi maganar aurensu. Tunda suka sauka yake jinsa cikin wani irin yanayi. Addu'a ya fara yi, ji yayi kansa na juya masa, da sauri ya dafa kan yana karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Wani gungumemen abu ya ji kamar ya fita daga kansa, nan ya fara jero atishawa. Zuwa can kuma ya ji barci ya kwashe sa. Duk a cikin gidan Surayya hakan ke faruwa, don tana da gida guda da take harkokinta a ciki, sai ta ga dama take kwana gidan iyayenta. Sai da ya yi kusan awa 2 yana bacci sannan ya farko riƙe da kansa da ya yi masa nauyi, har yanzu yake masa nauyi. Tariyo abin da ya faru yake, sai yake ganin kamar mafarki, babu abin da ya faru. Zuro ƙafafuwansa ya ƙasan gadon, sai lokacin da ya ɗago kansa gabansa ne ya buga ganin inda yake kallo. Ɗakin yake sosai don bai gane inda yake ba. Shigowar Surayya ya sa gabansa tsananta bugawa, kan cinyarsa ta zauna cikin kashe murya ta ce, my love, ka tashi? Ai da ƙarfinsa ya ture ta, ji kake gum ta faɗi ƙasa ta saki ƙara don sosai ta bugu. Ya miƙe tsaye cikin tashin hankali. Wace ce ke? Me haɗin ki da ni? Riƙe kansa da ke juya masa yayi yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin da nake gani kamar mafarki kina nufin ya faru da gaske? Ya faru da gaske? Finciko ta yayi ya shaƙe wuyanta cikin tsananin fusata. Ki sanar da ni me yasa kika min haka? Shin me ma kika min haka? Zuwa lokacin tuni Surayya ta fita a hayyacinta. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba. Don Allah kar a manta da danna mana subscribe. Mu kasance lafiya.